Wato yaren wani ba naka ba, yarenka ba na wani ba. Shi yasa tsakanin wani yaren da wani yaren, to dole sai an fahimci juna. In ba haka nan ba, sai gwaranci ya ta aukuwa tsakanin kalmomi da kuma wato bayanai. Mu ɗauki harshen Larabci wanda muka yi yawan hulɗa da shi. Harshen Larabci, Bahaushe ma na yawan hulɗa da harshen Larabci. Sannan kowane yare ma, Bafulatani ne, a kowane irin yare suna yawan ɗebo wani abu da Larabci, kamar yadda ake iya ɗebo wasu abubuwa wanda ba na Larabcin ba. Amma duk da haka yana da kyau mu san cewa shin yaren Larabci kalma kaza a Larabce namiji ce, amma a Hausa namijin ce ko mace? To wayannan bambance-bambancen muna da su, 'yan uwa, idan muka duba irin yanayin kalamanmu na yau da kullum. A harshen Larabci akwai kalmomin da mata ne a Larabci amma maza ne a Hausa. To idan ka zo wurin hulɗa da Larabcin, ka ba su lamirin maza alhali mata ne, ko ka ba su lamirin mata alhali maza ne, to za a ce ka yi gwaranci kuma baka iya yare ba. Mu ɗauki misalin hannu. Kaga hannu, wato hannu da Hausa namiji ne, amma da Larabci mace ne. Shi yasa Allah ke cewa qalatil yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa sun ce hannun Allah kukumamme ne. Kaga sai ka ba sifa mace saboda mi? Da Larabci hannu mace ne, amma da Hausa hannu namiji ne. Ka ɗauki ido, ido ma da Larabci mace ne, amma da Hausa namiji ne. Eh, sai dai kawai masu iya ce ma ido idaniya, amma dai al'asulu shine a ce ma ido ido. Ya za ka jance fiha ainun jariya. Kaga jariya siffa ce ga ainun, kuma jariya ɗin nan siffar mace ne, wanda ya nuna kenan ashe in za mu yi magana da Larabci, in muka huɗu kalmar ido, to ainihin damirin da za mu sa ko kuma siffar da za mu sa ta zama ta mata ce. Yanzu ka ɗauki kunne. Kunne ma da Larabci mace ne, amma da Hausa namiji ne. To don haka shi zai sa a wurin magana Allah ke cewa wa ta'iyaha udhunun wa'iya, wato kunnanya ko kuma ce kunne mai kiyayewa, wato ita ce za ta iya kiyayewa da shi. Aka sai ce wa'iyatun, udhunun wa'iyatun, wanda inda Hausa ne zaka ce kunne na na ciwo, ko kunne na na zafi, ko ruwa sun shiga min cikin kunne na da sauransu. Kaga siffar namiji ce a Hausa, amma da Larabci mace ne. Sannan ka ɗauki wato kalmar gida ma, addaru. Addaru ko da kuwa a Larabci ba ga wata alama mai nuna alamar mace ba ne, to amma mace ne. Don zai tabbatar maka da abu mace ne shine idan ka jingina zamiri gare shi ko kuma wata siffa. Misali, za a ce addaru wasi'a, ba a cewa addaru wasi'un, sai dai addaru wasi'atun misali. Ko za ka ce hadhihi dar, ba za ka ce hadha dar ba. Kaga kuma mu a Hausa addaru ma'ana gida namiji ne, amma da Larabci gida mace ce. To suna nan da yawa, dan uwa ɗalibin ilimi, ka san da wannan. Ka ɗauki kalmar ƙofa. Kalmar ƙofa, albabu, za a ce albabu maftuhun, ba za a ce albabu maftuhatun ba, saboda ƙofa da Hausa mace ce, amma da Larabci namiji ne. Don haka dole ka san da wannan. In ba hakan ba, to zai zan kasance wato ka rikice, ka yi gwaranci, ka mai da mace namiji, ka mai da namiji mace. Kalmar tambaya, as-su'alu, ka ga da Hausa za mu ce tambaya ta, wanda ya nuna kenan tambaya da Hausa mace ce, amma da Larabci tambaya namiji ne. Za ka ce hadha su'al, hadha su'alun wajih, wannan tambaya ce mai kyau. Hadha su'alun mafhum, wannan tambaya ce wadda aka fahimta. Hadha su'alun sakhif, wannan tambaya banza ce. Haka kenan ya nuna tambaya da Larabci namiji ne, amma da Hausa wato mace ce. Haka ka ɗauki kalmar kura. Ai kalmar kura to ta shahara a Hausance dai aka ce kura mace ce, amma da Larabci za ga azzibu ne. Kuma duk domin da za a jingino masa, za ka samu da zi'ibu din da addabu'u dukansu siffan maza ne, amma dai da Hausa kura mace ce, sai dai in mun amfani da kalmar kyarkece, kyarkece shi zai iya zama wato namiji. Dan uwa ɗalibin ilimi, ire-iren wayannan kalmomin suna nan da yawa. Abun da ake buƙata gare ka, ka ɗauki matakin kiyaye su domin kada ka samu kwafsawa da kuma blunders a cikin yarenka. Allah ya ƙara ganar da ni, ya ƙara ganar da kai, ya ƙara azama a daidai. Amma na san da cewa yare na yarenka, yarenka daban, yare na daban. Yare na ba naka ba, yarenka ba yare na ba. Sai ka koyi nawa za ka rabu da gwaranci, sai kuma na koyi naka sannan zan kori abin da ake ce ma gwaranci. Allah ya ƙara mana fasaha da fahimta da hazaƙa.